Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna muku maraba da saduwa da ku a wannan shiri mai tarin albarka na kiwon lafiya. A shirin namu na yau yayi tattaki zuwa babban asibitin nan, wato Sunna Hospital, kuma mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke nan birnin Jos. Yau kuma za mu tattauna ne akan abubuwan da suka shafi ciki da kuma renon ciki tare da ƙwararren likita wadda za ku ji daga bakinta, za ta gabatar da kanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Fatima, Medical Director, Sunna Hospital.
To a doctor, wato in aka ce abin da ya shafi ciki da kuma renon ciki, abubuwa ne da suke kawo matsala ga mata, wanda wani zubin yakan kai ga rasa ita mai cikin, wani zubin kuma ta rasa abin cikinta, wani zubin kuma ko ba a yi rashin waɗannan ba akan ji jiki sosai saboda rashin bin ƙa'idoji na ko likitoci. To idan aka ce wato awu, yanda Hausawa suka fi sani a awon ciki, me ake nufi da awu a taƙaice?
Awon ciki ko antenatal care inda mu muke faɗa a likitance ko medically, Shine kulawa da ake ba mata masu ciki, be it matan aure ko wacce ba ta da aure, because nowadays things do happen.
a turanci.
So kulawa da ake ba mata masu ciki tun daga farkon samun ciki har izuwa ya kai ga aihuwa, wannan kulawan yana kariya daga wasu cututtuka, detecting wasu cututtuka da a yi bincike a sa a gano cewa akwai wasu cututtuka, kuma wasu cututtukan kuma dama matar tana da shi, a san yadda za a yi ƙoƙari a magance su. So awu ya ƙunshi haka tun daga farkon ciki har zuwa ƙarshen shi, har ya zamana mata ta aihu, kuma ya kasance matan nan ta aihu cikin ƙoshin lafiya, a aifo ɗa mai rai cikin ƙoshin lafiya. So awu ya ƙunshi haka.
Ya ƙunshi waɗannan. To idan aka ce shi lokacin da ake awu, daga lokacin da aka ce mace ta fahimci cewa tana da ciki ne za ta fara awu, ko kuma a sai ta kai wasu satuttuka ko watanni, wani lokaci a shawarar ku na likitoci ya kamata mace ta fara awu?
Based on guidelines inda WHO suka bayar, ideally ƙa'idojin da aka hukumar Lafiya ta duniya suka bayar, ya kamata dai at least in ciki ya kai wata 4, a wannan lokacin ne ake kyautata zaton ciki ya soma motsi kenan.
Wato ƙa'idojin da lafiya ta duniya.
So a wannan lokacin ya kamata a ce mace ta fara awu, amma akwai wasu da suke da damuwoyi da ba sai an jira wannan lokacin ba. Za ka ga wata matar an same ta ko tana zuban jini, ta dan soma samun threatened abortion kenan. To kaga irin wannan ba za a jira a ce har sai ciki ya kai wata 4 ba tukunna. So akwai conditions ɗin da ake farawa kafin lokaci, ko mata masu hawan jini sosai ko masu ciwon zuciya, su wannan daga ciki ya samu ake fara awo, ana duba maman, ana duba baby. So
To idan mace ta zo a asibiti, kamar yanzu tun daga watakila mata masu ciki suna kallon ki a gida yanzu, wane irin gwaje-gwaje ne kuke wa mata masu ciki? Don wani zubin za su zo asibiti sai a ce ai ta rubuta min test wajen kala kaza, an mana kaza, ba su san mahimmancin shi ba. To wane irin wato gwaje-gwaje ne za su tsammana daga gurin ku?
Idan har mace aka ce tana da ciki kuma ta zo za ta fara awo, akwai gwaje-gwaje da ya kamata a yi mata. Kaga a wannan lokacin ne za a gwada yawan jinin mace. Wasu a lokacin ne ake sanin cewa suna da anemia, jini ya kasa kenan, ya yi karanci, sai a ɗau mataki a kai. Wata kuma matar sai a same ta da hepatitis, kaga so ya kamata a yi ciwon hanta kenan. So shi ma ana gwada shi. Ana gwada fitsarin mace. Wannan gwajin fitsarin wani sai ya nuna siga, wasu kuma ya nuna akwai cuta ma a fitsari. So a wannan lokacin sai a magance shi. Dan akwai cutar syphilis, ban san sunan shi da Hausa ba. Akwai cutar syphilis, shi ma ana gwada shi as part of routine test da ake na ANC. Idan aka samu mace da shi, sai a musu treatment da ita da mijin, ba ma wai ita kadai kawai ba, Har da mijin nata.
Kaɗai ba, har da mijin.
Haka HIV ma. So ana yin wa'annan gwaje-gwajen saboda a kare abin da ke ciki daga cutan, sai kuma ita uwar ita ma a magance su, a kare ta daga ɗauka kuma nan gaba. Kuma akwai shawarwari da ake ba su.
To likita, kin dan tsokano wani guri da kika yi magana HIV. Idan mace tana da HIV, ya ake yi a kare shi dan na cikinta daga wannan
Ai daga an samu mace da HIV, immediately ana sa ta on medication. Akwai magunguna da ake bayarwa saboda wannan cutan.
So idan facility da ta je, idan center ne na bada maganin, sai a yi commencing ɗinta, duk da akwai wasu gwaje-gwaje da ake yi still. In kuma ba center bane, sai a yi referring ɗinta, a tura ta inda ake Samun maganin kenan.
inda ake samun magani.
So daga an samu mace da ciki, ba a jira, immediately. Yeah, immediately Nan da nan, nan da nan ake fara maganin shi, ba abin da ake jira ba ne, saboda a kare bebin, ita ma a rage mata nauyin wannan cutan a jikinta, ya zamana ta aihu da lafiya, cikin ƙoshin lafiya.
Wato nan da nan.
Haka kuma shi ma bebin ana haifa akwai magunguna da ake bayarwa immediately.
Wato an bashi kuma shi yana iya zuwa ba zai ɗau
Shi ma yawwa, shi ma ana iya kare shi kenan daga ɗaukan wannan ƙwayar cuta.
daga ɗaukan wannan ƙwayar cuta. Na'am. To misali likita, kaman a kaya, in aka ce wannan mace ce mai ciki, akwai za ki ga wasu suna tafiya ga damammun kaya, irin suna nishi da kyar da sauransu. Shin kowane irin tufafi ya kamata mace mai ciki ta sa, ko kuma akwai kayan da kuke ba da shawara idan cikin ya kai wani lokaci su dinga sakawa?
Akwai, yawanci ana ba da shawarar su dinga sa loose clothing ne, das riga a Yawa, sakakken riga kenan, saboda kar ya dame su, ya hana jijiyoyi ma yin motsi da kyau.
Sakakken riga. Motsi. Jini ma ba za su harba
Jini ma ba zai harba da kyau ba. Kaga wasu matan suna tafiya suna nishi, an tattamke ko ina, wani sai ka ga ma jikin ya kukumbura.
Ikon Allah.
So ba a son wannan daddama jikin.
Wato an fi so a sa sakakken kaya.
Sakakken kaya.
To duk da cewa dai tsafta wani abu ne wanda ko da yaushe ya kamata a ce mutum yana cikin tsafta. To amma kaman mace mai ciki akwai kuma irin tsafta da ake so ta ya zama tana ta'ammali da su. Wanda shawara za ku bayar game da personal hygiene a turanci?
Game da personal hygiene, kaga mata masu ciki dama daga ciki ya shiga, garkuwan jiki yakan ɗan yi ƙasa. So cututtuka iri-iri suna iya shigansu. Yasa ake ba da shawaran ba wai tsaftan jiki ma kawai ba, har da muhalli. But na jikin is very important. Barin ma mata da ko ba sa lura da fannin vaginal discharges.
Na'am, na'am.
Akwai matan da sukan samu irin kaikayin gaba ake ce mishi da Hausa ko yawwa.
Wato,
So idan har mace ta ga abin yayi yawa, because akwai normal discharge da ake samu. So idan har mace ta ga abin yayi yawa ko yana wari ko kaikayi, ta zo asibiti a musu treatment, ba ita kawai ba, har da mijin.
Har da
So har da mijin ake hada a yi, za a yi gwaje-gwaje, a yi treatment saboda a kare ta daga ƙarin cututtuka, kuma shi bebin kanshi a kare shi, har shi mijin ma a kare shi.
Oh, ikon Allah. To kaman akwai abin da a turance kuke cewa over the counter drugs, wanda mutum in ya ji bai da lafiya kawai zai iya aikawa kemis a siyo mai Panadol ko ibuprofen da sauransu. Shin wannan yana da wata illa ga mai ciki, ko kuma a'a, idan mace mai ciki za ta sha magani akwai shawarwarin da kuke bata?
Ba a advising mata masu ciki su je kemis su sayi magani kowane iri ne ma. In ba ki da lafiya, ki zo asibiti, saboda magungunan akwai wa'inda akwai term da muke kira teratogenicity, sukan affecting yaran, sai su sa halittun yaran ya canja.
Canja, to.
Eh, wani ma ya kashe ɗa a ciki.
Ikon Allah.
So ba a ba mata shawara ko Panadol wannan ai ana overdose din shi, shi ma damuwa ne.
Kwarai da gaske.
Yawwa, so akwai kuma magungunan da ita kanta matar zai mata illa, ba ma abin da ke cikin ba. So ana ba da shawara idan ana buƙatar magani ko na a zo asibiti, in aka ji ba daidai ba a zo asibiti a ga likita.
Wato shi magungunan yakan sa ma halittun yaron su canja.
Sosai kuwa, akwai masu sa haka.
Shi sa wani zubin kenan ake haifan yaro sai a gan shi wani iri.
Sai kaga an aiko yaro wani iri, wata ta ce wasu sun sha jiko, wasu sun sha waye, abubuwa ne barkate. So yawanci kuma first trimester, that is first 3 months, a lokacin ne ake maɗa halitta a ciki. So yawanci wannan stage din, ko Panadol ɗin ma in ba ya zama dole ba, ba a ba da shawaran a sha. So sai idan har kin zo asibiti aka ga kina da damuwan da yake buƙatar magani da za a bayar, dan akwai magungunan da suna jawo damuwa sosai sosai.
To likita, kin kawo maganan a trimester, wato mai kallo in ya fahimce ki, wata 3 na farko, kuma watannin nan sun kasu zuwa wata ukun farko,
Na biyu da kuma na uku, haka ne.
Ko a taƙaice zaki mana bayani akan wato physiology ko kuma changes da mai ciki za ta iya samu a na farkon da na biyun da na ukun?
Yawanci a na farkon sai ka ga mata sai a ce yau ina ji jiki kasala, Amai, wata ta ce kanta ya yi dum, ta ce ba ta jin daɗin abinci, so ciki ya ɗan soma shiga kenan.
Yawan laulayi dai.
Yawan laulayi. Yawanci first trimester, lokacin kuma cikin bai nuna ba.
Bai nuna ba.
Eh, in ta shiga second trimester shine ciki zai dan soma nuna.
Za su wata uku na biyu.
Wata uku na biyu kenan ciki ya soma nunawa. Wa'annan su kasala kasalan wasu yawancin mata yana daina, wasu kuma har su aihu yana musu.
Yana tafiya.
Eh, wasu har su aihu suna yi, amma yawancin mata suna shiga wata uku na biyu sai kaga ya ragu. To lokacin ne zaka ga ciki ya soma girma, yanayin fuska da waye ya dan soma canjawa. In ta shiga na uku kuma ciki ya dan kosa sosai. Wasu za ka ga sun dan kumbura, nono ya ciccika. Tun daga ma na farkon wani nono yake so ma cika, but a wannan lokacin wata uku na ƙarshe za ka ga nono ya ciccika, ya soma shirya kenan ma baby.
Yaron da za a haifa.
Eh, ma yaron da za a haifa.
Na'am. To likita, kaman wato in an yi maganan abinci, akwai abincin da kuke ba da shawara mai ciki ta dinga yawan ci da kuma wanda za ku ba ta shawara kar ta ci? Maganan wato nutrition kenan a ita mai ciki.
Eh, a nutrition dai yawanci ana advising akan balanced diet, ba wai yau kullum ke kenan tuwo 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 tuwo, duk da wai hannu ba ɗaya ba.
Ɗaya ba ne.
Eh, but locally environment ɗinmu akwai abinci.
Wato muhallin da muke zama.
A muhallin da muke akwai abinci masu arha kuma suna gyara jiki. Kaga wake, highly proteinous, yana gyara jiki. Ba dole ne sai mace ta ci ta cin naman kaza, naman talotalo.
Wake dai wannan da muka sani.
Wake dai wannan da muka sani. Kwai ma ba kowa yake iya saya ba, su waken zai iya substituting. Kifin nan, dan vegetables, kayan ganye, Allah ya sa ma mu muna Plateau State ne.
Sosai.
So akwai kayan ganye sosai da mace za ta iya ci. Sai kuma ana ba da shawarar mata su dinga shan ruwa. Dan ruwa yana taimako sosai a jiki.
Shi ruwa ma da ba siya ake ba.
Eh, ruwa ma da ba siya ake ba, duk da ruwan ana son clean water ne, tsabtataccen ruwa. Dan wani da garin shan ruwan da ba tsafta kuma sai a kwaso damuwa, wani cutar ta shigo.
Sai wani cutar ta shigo.
Eh.
To likita, kamar shi ruwan idan misali akwai yadda masu ciki za su iya treating ɗin shi a gida ya zama mai tsafta, ya kashe ƙwayoyin cuta?
Sosai kuwa, yawanci ana ba da shawarar a dinga tafasa ruwa. Eh, in aka tafasa shi sai a juye shi a clean container ko bokiti haka mai murfi, a bar shi in ya huce a dinga sha.
Sai a dinga sha.
Eh, an tafasa ɗin nan an kashe ƙwayoyin cuta sosai. Akwai kuma abubuwa da ake yi su water guard da mutum yake iya sawa.
In mutum na da hali zai je wato pharmacy sai ya siyo.
In kana da hali sai ka saya, ko kuma water filter shi ma in kana da hali sai ka saya. But locally tafasawa ma ya wadatar.
Ya wadatar. To likita, kaman ɗazu kin yi magana akan laulayi da kuma abin da mace mai ciki za ta dinga ji a jiki. To abin akwai wasu alamomi su kuma da a turanci ake cewa danger signs, wanda idan mace ta ji su akwai alaman damuwa. To waɗanne abubuwa ne wanda in mace ta ji su kuke ba da shawarar ta yi maza ta tafi ta ga likita in tana da ciki?
Mace mai ciki a koda yaushe idan har ta soma ganin jini a gabanta, kuma ba wai jinin aihuwa da yake haɗe da ɗan muna ce mishi show, ba irin wannan ba, ta ga jini, to damuwa ne, ya kamata immediately ta zo asibiti.
Ta tafi Asibiti.
Idan ciwon kai yayi tsanani yayi tsanani har ya haɗu da ko jiri ko rashin gani da kyau, to immediately ta zo asibiti. Ko zazzaɓi wannan ta hauyi, ta zo asibiti. In ciwon ciki ya dame ta, ta zo asibiti. Idan ta ga yaron baya motsi, ta ji bata ji motsi ba, akalla ya kamata a rana kar ta ji motsi da zai kasa like so 10 in normal circumstances. So idan har ta ga ko motsin ya ragu ko ba ta ji, to sai ta yi ƙoƙari ta zo asibiti.
Ya ragu, eh. Ta zo asibiti.
Eh, ko bigewa mace ta yi, ta bige wanda har ya shafi ciki, to ta zo asibiti, don wani sai ka ga abin har ya shafi ɗan ma ba a sani ba.
Cikin, eh. Ba a sani
So sai an zo asibiti ne aka yi bincike sai a gani a gane, a yi ƙoƙari a magance su.
To shikenan, mun gode likita.
Yawwa.
Ha a inda muka tsaya a shirinmu da ya gabata. To dokto, mun kara dawowa.
To, salamu alaikum.
Yau wato a satin da ya gabata an tattauna abubuwa gaskiya, kuma masu kallo sun ji daɗin wato shawarwari da kika bayar da abubuwan da kika tattauna. To yawan Allah da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ita mai ciki.
Wato wasu sukan ce ai akwai motsa jiki, wato physical exercise da ake so ta dinga yi. To wane irin motsa jiki ya kamata ta dinga yi? A'a, tafiya ya kamata ta dinga yi ko kuma gudu ko kuma dai yaya?
Wai ba a ce gudu ba kan, tafiya ne, at least normal physical exercises, but nothing strain, ba abu mai ƙarfi ba. Idan mai ciki ma ba a bata shawaran ɗaukan abu mai nauyi, dan shi ma yana iya zama illa ma ita da kuma bebin da ke cikinta. Dan tafiyan nan dai da ka yi mentioning, at least 10 to 15 minutes walk ko 30 minutes walk yana da kyau. Then akwai pelvic exercises ma, akwai some exercises da ga wanda suke da YouTube da suna da waya da kuma za su iya shiga.
Za su iya shiga su
Akwai exercises barin ma idan har ma mace ta kai cikin ya kai last trimester, akwai exercise watan 3 na ƙarshe, akwai exercise da ake da yake taimakawa wurin buɗe ƙashin pelvis ɗinta, ya taimaka wurin fitan ƙashin kwankwaso, ya taimaka wurin fitan yaro.
Watan uku na ƙarshe. Wato ƙashin kwankwaso Na'am. To likita, kaman yadda kika yi magana, ba a so wata mata dinga dan yawan motsa jiki kaman yayi yawa sosai. To akwai matan da zaki ga ciki baya zama, da an samu cikin kafin aihuwa ko wata 1, wata 2, sai ki ga tafi.
Sai a ce ya fita.
Me yake haddasa wannan?
Abubuwa da yawa suna iya haddasa. Wani matsalan zai iya kasancewa daga bakin mahaifan ne, wani kuma tana da infection ne da yake iya shafan mahaifa har da bata ma sani ba, ya shafi mahaifa har ma ya je ya cire ɗa a ciki.
ita bata ma sani ba.
Wasu kuma mahaifan ne bai ma kai a ce ma mace ta kai mata, don yawanci zaka ga yara ƙanana. Wasu ba su ma isa aure ba, yawwa, so mahaifan bai kosa ba.
Wanda ba su isa aure ba.
So wasu kuma hawan jini, wasu ciwon suga, cututtuka dai da idan ba a san da su ba suna iya haifar da wa'innan recurrent miscarriages din. So sai yasa daga mace ta ga ta dan so ganin jini ko ciwon ciki ya yi yawa, ciwon mara, a zo asibiti a yi bincike. In abin da za a iya magancewa ne, immediately. Wani kuma sai an ma daure bakin mahaifa, ga wanda idan damuwan daga bakin mahaifan ne, in an gano cewa shine matsalar, sai kaga sai an daure bakin mahaifa, sai mace ta dan soma naƙuda ko ta kai third trimester, wata 3 na ƙarshe, an ga daidai lokacin da bebin nan zai iya fitowa ya rayu, sai a kwance.
An gano kenan.
So abubuwa da yawa suna iya jawowa, but yawanci cututtuka suna iya sa hakan, kaga ciki yayi ta zuba, yayi ta zuba, yayi ta zuba. Wasu kuma idan har macen ta dan soma samun damuwa, a ce ta dan soma samun threatened abortion din, bleeding kaɗan kaɗan, aka ce mace ta je ta huta a gida, wasu sai su ki hutun nan, sai a je a hau yin aiki, yau wanki, gobe ɗibo ruwa, sai ka ga to cikin nan bai huta ba, a bashi ya huta ba, abin da ke cikin zai sauka, Sai ya fita.
Huta ba, eh. Nan da nan sai ya fita.
Wasu kuma mazan mukan ba da shawara, idan har mace ta samu threatened abortion, sai a ba da shawara miji ya ɗan yi haƙuri maganin jima'i, sai a ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci.
Wanda da suka ji daga likitoci,
Eh, gara a faɗa, cause muna samun wannan problem din. Akan ba da shawara a ɗan yi haƙuri na lokaci, a bar cikin nan ya huta, abin da ke cikin ya ɗan zauna tukun a dawo da normal relationship.
Na'am, na'am,
So duk wa'annan suna iya haifo matsala.
To maganan abin da kuke kira stillbirth a likitanci, Ɗa ya mutu a ciki.
Ɗa ya mutu a ciki.
Likita, me yake haddasa wannan?
Abubuwa da yawa suna iya haddasa, but yawanci idan mace na da cutan da ba a magance shi ba, ko be it an infection, cuta ta fannin infection, ko cuta ta fannin hawan jini, ciwon siga, don wa'innan ma idan har ba a magance su ba suna iya kashe ɗa a ciki, saboda jini da iskan da ya kamata a ce ya je ma yaro ba zai je ba.
su ba, eh.
Har malaria wannan.
To wannan zazzaɓin cizon sauro.
Zazzabin cizon sauro shi ma yana iya kashe ɗa a ciki. So yawanci idan har mace ta ji motsi ya ragu, inda ɗazun na faɗa, ba ma wai ya tsaya ba, daga ta ji ya ragu, ta yi ƙoƙari ta zo asibiti a bincike ta. In suka zo ana musu different investigations na jini, na fitsari, a yi scanning a duba duk ma har ba a tabbatar da mutuwan dan ba, aka yi scanning dole a tabbatar, ko aka sa fetal monitor dole a tabbatar da mutuwan dan. Allah ma ya kiyaye.
Na'am.
Wato kamar yadda kika yi maganar, likita, wato hatta zazzabin cizon sauro.
Hatta zazzabin cizon sauro.
To kenan Magana kin ga samawa mai ciki gidan sauro.
Gidan sauro mai magani.
Ya zama wajibi kenan.
Ba ma gidan sauro kawai ba, mai magani ya zama wajibi gaskiya.
Mai ma magani.
Ya zama wajibi wanda za a dinga kwana a ciki.
To, wanda za a dinga kwana a ciki. Ikon Allah. To likita, akwai abubuwan da ya kamata ita mai ciki ya zamana ta ƙaurace musu domin lafiyanta da kuma lafiyan yaran?
Akwai abubuwa da yawa, don kaga zamani ya canza yanzu, masu ciki wasu ba sa kiyayewa. A ce mai ciki bai kamata ta sha taba ba, sai kaga wata mai cikin tana sha. Duk da wai shan taba yana iya zama active ko passive. Active in the sense that ita ce take sha, passive kuma mijin ne ko wani da take zama da shi yake sha.
Yake sha, hayakin yake zuwa gunta.
Yawwa, hayakin yake tana sheƙa. So kaga duk wa'innan damuwoyi ne. A ce mai ciki tana aikin ƙarfi, shi ma bai kamata ba. Idan ba ta da lafiya, ta yi ƙoƙari ta zo asibiti. So many things dai da bai kamata ba.
Wato musamman iyayenmu na karkara da za ki ga ciki an je ɗauko itace, an je ɗebo ruwa da sauransu.
Gaskiya suna ƙoƙari kan, but it's not advisable.
Gaskiya. Wato bai kamata ba.
It's not bai kamata ba, bai kamata ba.
Na'am. To abu na gaba da ya kamata, likita, muke so ki dan daɗa bayani sosai a kai shine, a wani sau da dama za ki ga mace mai ciki, musamman in sabon ciki ne, za ta zo da wasu irin abubuwa wanda bata saba ba. Shi kuma mijin, shi ma in sabon miji ne, zai dinga ganin wannan ta cika iya yi da sauransu. A haka sai ki ga an samu damuwa. Wani shawarwari za ki ba wa su mazajen, tunda wannan ciki da mata take da shi wani yanayi ne wanda su masu cikin kansu suka san me suke ji, shi kuma mijin sai ga kamar a wannan ta cika iya yi da takura? Wani shawara za ki ba wa su mazajen?
Eh, su dai mazan sai dai ce musu dan Allah a yi haƙuri. Akwai yanayi ne da ke faruwa a cikin matan, ana ce mishi akwai hormonal imbalances ko hormones da suke jawo. Akwai wasu sinadarai da mai ciki take da shi da yakan iya sa yanayinta ya canja. Ita kaɗai ta san me take
Ko shi sa wani zubin za ki ga sun cika masifa ma.
Wasu ka ga masifa, wata kuma kuka.
To, ba a mata komai ba.
Ba a mata komai ba ta hau kuka kawai, ta ji ita kawai komai ma ya ishe ta. To abu dai baka saba da shi ba, jiki ya canza.
Ya canza, eh.
Yau a ce leɓe ya kumbura, hanci ya kumbura, duk ta ga ɗan wannan ɗan kyan da ake ɗan Eh, duk babu shi.
Babu.
Wata kuma ta yi baki. So mazan, dan Allah a yi haƙuri, abu ne da yake zuwa ya wuce, tunda ba wai it's permanent ba, it's temporary, abu ne na ɗan lokaci da zai zo ya wuce. So mazan a yi ƙoƙari a yi haƙuri, a yi haƙuri da matan. Physiological change ne.
Na'am. To doctor, kaman in aka ce ciki, cikin wacce farkon ɗaukan cikinta ne, wacce ta sabon aure, da kuma wacce dama ta aihu da yawa, akwai bambanci tsakani?
Eh, primigravida kenan, su ne sabon ɗaukan ciki. Gaskiya akwai bambanci, saboda yawanci masu cikin fari ɗin nan akwai cututtuka da yake saurin kama su, saboda jikinsu bai saba da abubuwa ba. Akwai cututtuka da yake yawancin kama su. Kaga akwai hawan jini da ke shafan mata masu ciki, mun fi samun shi a matan da ciki na fari ne, pregnancy induced hypertension kenan, yawanci a su ake samu. Then su malaria nan waye, duk dai yawanci zaka ga an fi samu a su din, saboda garkuwan jikinsu bai gama kwari ba.
Kwari ba. Eh, kuma ya ga wani bakon abu da bai san shi ba.
kuma haba Ai, kuma su sun fi ma laulayi, tunda abu ne da ba a ma san da shi ba. Wata sai ta ga kamar mutuwa ma za ta yi. Barin ma idan aka ce za a aihu, in suka je suka ji labaran yadda ake aihuwan, wasu sai su tsorata su. To in an zo aihuwa za ka ga mace tana kamar za ta mutu, tana tsoro, sai an kwantar musu da hankali. To wannan tsoron ma yana iya sa jini ya hau. So akwai bambanci gaskiya sosai tsakanin wanda suka dan saba aihuwan da kuma na cikin fari. Kuma su na cikin farin yawanci wurin aihuwan ma akan dan samu illoli saboda kwankwaso bai buɗu da kyau ba. So ya kamata kar ma a yi mistake a ce za a aihu a gida. Abu ne da ya kamata a zo a yi shi A wurin wanda yake da skills din. So a zo asibiti kenan, kar a ce wai aihuwan fada a ce ta gwada a gida. Zaka ga yawanci an kawo mata ko ɗan ya mutu ko ita ɗin ta samu ta ji raunin da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba daɗi.
Ba daɗi, wallahi tallahi ba daɗi, but dole dai a kiyaye.
To likita, za mu ɗiga aya a nan. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu ɗiga aya akan wannan tattaunawa da muke yi da ita Dr. Fatima daga nan babban asibitin mu na Sunna Hospital da ke garin Jos. Sai wani shiri na gaba kuma Allah yadda inda za mu dora, don shirin namu da ita doctor yanzu muka fara in Allah yadda. Kuma masu sauraro, na san akwai tambayoyi sosai wanda in Allah yadda a cikin shirye-shiryen za ku ji amsoshin tambayoyinku. Ni Muhammad Awal Saleh tare da babban mai ɗauka mana hoto Muhammad Abubakar Shehu ke cewa mu da lafiya.